Fitacciyar ƙawar Munirat Abdulsalam, Basira Saminu, ta tabbatar da cewa sun gano waɗanda suka yi wa Munirat Abdulsalam hacking ɗin akawun ɗinta. A jiya dai da misalin ƙarfe 8:58 na yamma, Basira Saminu ta fitar da wani bidiyo a shafinta na Facebook inda ta bayyana cewa sun san wanda ya yi hacking ɗin akawun ɗin Munirat. Amma ga Basira Saminu dai da bakinta, ku ji abin da ta faɗa akan abin da ya faru.
Friend, sorry, na kuma dawowa. Yanzu na gama live video ɗazu, na gama muku magana. So na ajiye wayana. Na ga texts ɗin da ake ta tura mu a Messenger da WhatsApp. So wanda ya hacking account ɗin mun gane shi. Kuma mun ga abubuwan da ya faɗa. Live video ne. Sorry, an kira ni ne a waje. Yanzu muka samu shaida ashe an wani ya tura message, mun ba mu ma lura ba. So mun riga mun ga komai. Shi da yayi, Ubangiji Allah ya shirye shi idan mai shiriwa ne fa. Idan kuma ba shiriwa ba ne, Allah ya saka mata, shi ma Allah ya sa a yi mishi daidai da abin da ya yi. To. Wani ne ke kira na? Sorry, ana kira na ne a waya. Bismillah. Sorry. Assalamu alaikum. Hello? Na'am, Aisha. Okay, ke ce? Sorry, ina live video ne aka yi. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
To ya ake ciki? Kin ga abin da yake faruwa ko?
Wallahi in gaya miki na gani, ni kaina ban san me ya faru ba saboda na tashi jiya ban hau online ba da daddare. So na tashi yau da safe. Na yi wurin check in samu in hau account ɗina ya ƙi. Tun safe muke abu ɗayan da za a dawo da account ɗin, amma ya ƙi.
Naki kenan?
Eh, nawa.
To, Muni ma an yi hacking ɗin account ɗin Muni, kin sani?
Eh, sai yanzu wasu ina irin suna ta kira na a an cikin Munirat ne ya faru, muna ganin abubuwa haka ga shi gashi. So sai daga baya na aro wani waya na hau online na ga me yake faruwa, na ga an yi hacking ɗin account ɗin, na ga wani wanda ya tura abubuwa.
Okay.
So kin san cewa da ta turo request irin wanda na kusa da ita za su yi guiding ɗin account ɗinta. Ko tana nan ko ba ta raye, wanda zai guiding ɗin account ɗinta, wanda ya zama da cewa ko za a ma account ɗin nata wani abu.
Okay, ta tura muku?
Fara ma wancan, yawwa.
Ko nawa ta tura mawa?
Gaskiya ban san nawa ne, amma muna da wanda dai suke
To, na tambaye ta, na ce mata su waye ke da information. Kin ga gangancin da mu nike yi kenan ko? Na ce mata mutane nawa ke da information, ta ce min wai bata tura ba. Kin ga ta yi ma ta manta. So definitely cikin ku da ta tura mawa akwai wanda aka haɗa baki da shi aka yi wannan abun.
Yawwa. So ni lokacin da na ga na a da ina ciki, so yanzu in za a yi
Haba. Daman na faɗa something is fishy. Something is fishy here, amma ba za ka iya ganewa ba, ana cewa wai ba haka ba ne. Na ce mata ta tura information amma ƙila ta manta ta yi. Kin gani ba?
Kin san yanzu dole in za a yi hacking ɗin account ɗinta ba zai yiwu ba, dole sai an fi namu an yi hacking ɗin sannan za su shiga zuwa account.
Sosai. Sosai, sosai.
So shi ne yanzu sai
Yanzu an dawo miki da account ɗinki ɗin? Ke naki?
Ba zai yi ba saboda tuntuni muna cikin sun rufe ko ina, sun kasance komai, an ɓata mun account ɗina gaba ɗaya.
To kin ga ko sharing hoto a Messenger ki daina. Ki ban musu account ɗin, to hell with them, can su ƙarata, ki buɗe wani. So ita ma
Ina ƙoƙarin buɗe wani.
To ita ma na ga tun ɗazu muna son mu yi magana, yau na ga Muni na kuka. Muni da ke da uban taurin kai. Amma wai yau matan nan wai ta zauna tana kuka.
Because na yi ta kira, ashe wayanta ya mutu, because ni tun 10 muka yi magana da ita last. Ki bari, jikina ya yi sanyi yau sosai.
Duk wanda suke da aiki a kan an yi hacking ɗin nasu, ni ma nawa na ciki an yi hacking ɗin nawa.
To, Allah ya rufe asiri. To jama'a, kun ga irin abubuwan da nake ta faɗa muku kenan. Aisha, bari in gama zan kira ki, za ki faɗa min abin lokacin nan zan kira ki.
To shi kenan.
Kun gani, na faɗa muku wa'annan abubuwan da yake faruwa, ba za ka iya gane masoyinka ba, ba za ka iya gane maƙiyinka ba. Ita ta yi abu saboda maybe ko bayan ba ta a yi accessing to like abubuwanta da ta bari, amma gashi an zo ƙarshe an yi hacking account, ana ta tutura wasu abin da ba shi ba ne. So da yawa na ga yanzu nan akwai wata friend ɗina 'yar Kano ce ita ma, Munira, sorry, Balkisu, ta yi screenshotting ta tura min abin da ke faruwa. Ashe ita ma an faɗa mata kafin a yi wannan abin, an tura mata. Ta ce ta yi unfriending ɗin shi, ta yi blocking ɗin shi saboda shirman da ta ga yana mata. Yana ɗaya daga cikin hackers ɗin nan. So jama'a, abubuwa, ƙaddara yana kan kowa, zai iya faruwa da kai at any time, anywhere, kowane lokaci, kana kwance ne ko me. Yanzu zamani ya kai ga ko mutum bai da hotunan ka naked, akwai Photoshop, zai iya yin duk abin da ya ga dama. Ɗazu na fito na yi magana, wani mara kunya yana son ya zage ni ko yana son ya gaya mun maganan da ba shi ba ne. Mama! Mama, Baba Abbas yana waje, a buɗe mai ƙofa. Baba Abbas yana waje, na ji horn ɗin motan shi, na ga ya kira ni ina live video ne. So irin waɗannan abubuwan. Tun da na ga wani rubutu, na san ina ta faɗa Muni ba ta jin Hausa. Muni ba ta jin Hausa. Ba lalle Muni ta iya rubuta wani abin da Hausa ba, da Turanci ne yawa za ta yi. Amma na ga an yi, nake faɗa mutane ba ita ba ne. Har wani yana gaya mu wani ya aka samu hotonta. Malam, mutumin da yake son ya ga bayanka ko kuma maƙiyinka ne, wallahi can go to any land ya samu duk abin da zai zo yi blackmailing ɗinka. Wallahi, duk mutumin da aka ce yau ya tsane ka, wallahi he can go to any land just to paint you black. So da ni da ku duka mun san alin yanzu ba an ce ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo. Jikina yau ya yi sanyi fiye da tunaninku, because abin ya tsaya min a rai. Ya za a yi mutum ya yi wannan abin just kawai yana son ya lalata maka suna? Ya tafi kenan. Na ji horn, bari in gama zan kira shi. So kun ji Aisha ma na kira ta, ita ma ashe sun yi hacking ɗin account ɗinta. So nawa ma kila za su iya yi kowane lokaci. So duk wanda ya ga abin da bai mai ba an yi posting a shafi na fa, kar ya ga laifi na, maybe ba ni bane ba. So dan Allah dan Annabi, masu ganin laifin nan su yi haƙuri, tun ɗazu na ba ku haƙuri. Na ƙara zuwa ne in muku magana saboda abin da na ga an tura min a Messenger. Na tsaya gyara kayana ne. Na ba da wanki an dawo min da kaya, na tsaya in jera a wardrobe ne. So na gama yanzu na zauna kenan, sai na ga na buɗe Messenger, sai na ga an tura min cewa ga abin da yake faruwa. Ni an taɓa tura ma wani guardian ɗina, yayana, in komai nawa, like guardian ɗina, an taɓa tura, ya ma taɓa zuwa comment section ne ko ya ga wai an ce wai an yi posting ko ana neman maganin HIV ko ana me, shi ya screenshotting ya bi ni in WhatsApp ya tura, because baya ma ƙasar shi, yana can America. So ya gaya min da cewa in daina sa hotuna da sauransu, ga abin da ya je tsinkayo a comment section ɗin wasu. I was like, sunan ma da aka sa something Aisha Sani ne ko? Ba ma sunana ba ne, ni komai nawa Basira Saminu ne ni sunana. So aka zo aka je aka yi, akwai kuma wata kwanaki wa ita 'yar lafiya ta sa sunana ita ma, sorry, hotuna na, da na aka zo aka bi ta, aka zo aka haɗu da ita, aka ga ba ni. Sorry mutane, an kira ni a waya ne. Saurayina ya kira ni, shi ma still yana ganin laifina da sauransu. Amma baby, haƙuri za ka yi, don Allah dan Annabi ka bari mu yi magana, don Allah. Abun nan bai faru ba, bai faru ba ne ba, don Allah dan Annabi. Na san za ku ce like ina kare ta, ba batun haka ba ne. Abu in mutum bai yi abu ba, maganan Allah kar a ɗora mishi laifi. Idan ta yi, dole mu fito mu ce ta yi.
Kuma dole mu nuna mata ta yi kuskure, amma wannan abun ba ta yi bane, shi yasa haƙuri za ku yi kawai a faɗi gaskiya. Duk wanda ya ga na ɓata mishi rai ya haƙuri, amma fa duk wanda ya zage ni na gani zan rama, don babu wanda ya ajiye ni. Ta na fito ne ina faɗan abin da yake raina, abin da yake daidai. Kada mu je mu ɗauki alhakinta kuma ba haka bane ba. So irin waɗannan abubuwan ni ma an mun ina, as I was saying, in ta zo aka muka ganta wai ina mata kyau ne ta sa hoto na tana abin nan na maza, which is ne ba abin da ya dame ni. Na gaya mata kar ta ƙara kuma ta ciccire hotuna na a wall ɗinta. Akwai wanda muke takara da shi a kanki. Takarar mene kuma, Jibril Ali Muktar? Ni ba a takara da ni. Ba na tara samari. Ba na tara samari. Kai haƙuri, ka ji muna maganan abin da yake faruwa ne yanzu nan, ba maganan can ba. So na san idan an gyara account ɗinta, ita ma za ta je ta hau, za a yi magana, za ta yi live video. Don Allah, duk wanda ya ga wani abin da bai mishi ba, don Allah ya yi haƙuri. Baby, na ga ka hayo kana kallo na yanzu, don girman Allah ka yi haƙuri. Ba na fito ina magana ba ne kan wani like personal interest ina ba, a'a, na fito ne in yi magana saboda mutane kada a hau abin a ɗauke shi like ya kai inda ba ma tsammani. Abin nan bai faru ba, bai faru ba. Na san baka so ina fitowa in yi magana, amma dole ce ta sa. Ko ni ne hakan ta faru da ni, na san za ta fito ta yi magana. Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri. Duk wanda mutum ya ga abu bai mai ba, dan Allah yi ignore. Masu sharing hotunan nan nata, dan girman Allah ku daina. Wanda ya saving, dan soyayya shi da Annabi ya goge shi. Dan Allah kada mu ba da gudunmawa a yada abin da ba shi bane ba. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, ni dai roƙon da zan yi kenan. Dan Allah, wanda ni ba mishi daidai ba ya haƙuri. Eh, yauwa Jibrin, okay, ban ma san ta hau ba. Ban san ta hau tana bayani ba. So fine, tunda an gyara account ɗin nata, ni ina ga zan tsaya daga nan, ita sai ta ƙarasa. Dan Allah ku yi haƙuri, ku yi ignoring komai. Dan Allah, dan Annabi. Ni abin da nake son a yi min kenan. Dan Allah. Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Amin ya Allah. Allah ya kare mu ma baki ɗaya. Masu yi kuma Ubangiji Allah ya shirye su. Na gode ƙwarai, sai da safen ku.